أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ni'ima, annabin ɗaukaka, annabin haske mai asali mai arziki ɗan fadar la ilaha illallah. Bin Abdullahi Rasulallah, alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, kamar inda aka sani, kullum ina jaddadawa. Tunda Allah Ƙur'ani ya ce fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Ya annabi Muhammad, ka tunatar, yawan tunatarwar yana sa mu'minai su ƙara amfana. Ƙur'ani ya gaya mana cewa wannan kaset da muke Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki na awa 500. Kullum ina faɗa, ba ana faɗa ba ne don an wa annabi, a'a. Ƙur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan ne muku kyauta kuka gode wa kyautata, ni Allah sai in ƙara muku. To kullum sai na gaya muku wannan maganar. Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana arziki ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai baiwa ɗan masu baiwa, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali, tatacce ɗan tatattu, tsarkakakke ɗan tsarkakakku. La ilaha illallah. Ai ko wannan ya samu gode wa Allah. Allah ya tankaɗe annabawa ice wannan annabin ban da irinsa a gona, ku al'ummarsa ne. Ba za mu gode wa Allah ba? Wala in kafartum inna azabi. Allah ya ce idan ne muku baiwar kuka bijire mata, to azaba ta mai tsanani ce. Wa zai so azaba Allah? Babu shi. Musamman Allah ya ɗauko rahamarsa cancan sai ya danƙa mana. To wannan Allah ya ɗau rahamarsa i baka, ba dole ka so shi ba. In baka so shi ba, kai asara a duniya, kai asara a lahira. Allah ya ce da annabi wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka. Ka gane? Ni'imar da Allah ya wa annabi la tu'addu wa la tu'sa. La tu'addu ba wanda ya sai ƙirga ta, wa la tu'sa ba ne sai iyakance ga yanda take. Ko a kai shi? Ya ce ai daga waje kaza zuwa kaza iya nan ni'imar da Allah annabi bai isa ba. Ya ƙirga ta kuma one by one bai sai ƙirga ta ba. Kawai Allah ne ya sanya ya masa. Annabi bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwa Allah ne. Amma Allah ya tattara masa abubuwa guda 41 na gaya muku. Farko Allah ya ɗau sunansa ibe annabi. Ce ne ɗaya. Ya ce in ka faɗa ni Allah ni na faɗi maganas. Dan kai ya faɗa ka saɓa maganas. Annabi da ya ce kaza ka ce ba haka ba ne, ka faɗi kalma mara kyau to ka zama kafiri. Daidai ike da maganar Allahu. Haka Ƙur'ani ya gaya mana. Ya ce mana wa mayan ɗiku in huwa illa wahayun. Haka Ƙur'ani ya faɗa. Wannan annabin baya magana da san ransa. Allah ce idan ya magana ni Allah ni ne wahayinta ta fito daga bakin sa na gaya muku. To wanda Allah ya kalla ya ce duk maganarsa mu muka yi. Kuma kalli girma irin na Allah. Amma ya ɗau wani bawansa a bayansa ya ce in ne magana kai kai, in kai ni na yi.
Zan Muhammadu.
Ce ne mun biyu.
Biyu.
Allah da ya tashi ya ɗauki tasarrufinsa sai bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda Allah yake cewa kun, haka annabi yake kallon ka ya ce kun, kai ma ka zama. Na gaya muku ai. A yaƙin Tabuka. Ka je ka duba Buhari ko ka ɗau Riyadus Salihin, ka ɗauki yaƙin Tabuka. Annabi ina zaune, akwai wani ana ce ma Abu Haisama. Da ya to sai ya zama mutane sai wancan waye, kowa an rasa waye. An gane? To Sa'adu ne to Annabi ikallar daga nesa. Kowa ana cewa mutum ne ba mutum ba ne, ya akai? Sai annabi ce kun aba hai sama.
La ilaha illallah.
Kuma Sa'adu ne to.
Na'am.
Sai Allah ya ce Jibril ya ce zama aba hai sama. Abin da ya faɗa dole mu muka faɗe shi. Je ka taɓa shi koma aba hai sama.
Na Muhammad.
Shi Sa'adin aka sarrafa shi koma aba hai sama ta.
Saka da alkhairi.
Wanda suke cewa annabi mutum ne irin kowa. Ya za ka haɗa annabi da kai? Yi magana Allah ce shi to kai me kake a ce wace magana za ka yi? Wallahi Jibril na zuwa sai ya shafa kan Sa'adu sai ya koma a bahai sama. Ya zo i zauna a fadar annabi. Shi fa Sa'adu ne amma ya koma a bahai sama ta. Saboda annabi ya ce kun hai sama. Sai Allah ya ce zama hai sama shikenan. Sai da aka dawo daga yaƙi an zo an zazzauna sai tafi sai ya ce zo, ya ce kai fa Sa'adu ne. Amma da na ce ka zama a baya sama sai Allah ya canza surar ku koma a baya sama. Kuma gashi za ka gida. Kar ka tafi gida a haka kana Sa'adu. Eh, annabi sha kan sai kun Sa'adu koma Sa'adu sai aka canja take a nan sai koma. To kai bar da annabuwa zai wannan.
Babu.
Sai kullum muke cewa da bayan Allah ku ɗauki karatu ku.
Gaskiya ne.
Shi karatun shi zai nuna ma ƙimar annabi.
Sallallahu.
Amma idan kana ta surutai kai baka je ka yi karatu ba, ai ka Allah to ai shirman a nan ake samun shirman ai. An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala da ya tashi sai ya bi annabi mazaya.
Na'am.
Ice na baka daraja ta ƙololuwa. Darajar da Allah ya bi annabi dan a bambanta kuma da shi.
Na'am.
Ka gane? Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da mala'ikunsa da annabawansa, ya ce duk fa abin da wannan yake so in dai abin mu muka da ce shi namu ne mun bashi.
Gaskiya.
Ko me shi? Mala'iku suka yi shiru, annaba suka yi shiru, sai Allah ya ce da mala'ikunsa menene ba kamar sa a sama ko a ƙasa ko ba za a kamo shi har abada. Jibril ce ya rabi kai ne, ya ce to ni ma na bashi kaina.
La ilaha illallah.
To akwai abin da ya fi wannan?
Babu.
To shi sa shi annabi shi daban iki.
Gaskiya.
Kar ka ringa ɗaukar sa kai kamar inda na sha faɗa.
Na'am.
Wasu za ka ga inda suke ɗaukar annabi ba haka ake so su ɗauke shi ba. Saboda ban san shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba su san shi ba ne, hasada ce ta dasisa sai ta shiga ransu.
Subhanallah.
Saboda idan mutum bai wannan ba zai ci abinci ba. To ani haka nake hangowa.
Gaskiya ne.
Idan ba haka ba ka kallaci annabi kai in bar da baka da kunya. Baka zama malami ba sai ta kan harshen annabi.
Sallallahu alaihi.
Ba Qur'ani yake takama da shi ba ne. Daga alifin zuwa sadaqallahu azima akan harshen annabi sauka.
Sallallahu alaihi.
An gane? Hadisin kuma shine kitabu wa sunna shine Qur'ani shine hadisin.
Nabi Muhammad. Manzon Allah.
To kaga in kana tunani baka zama malami ba sai ta hanyar sa.
Dole.
Da zaka ci a ai mun ji wani ya kawo mana wata ayar Qur'ani sai ya ce to ka yarda. Ka zama kafiri. Allah sa ya ce mai ya ayyuhar rasul. Yace Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah ya ce masa. Allah shi a kansa fa, shi a kansa annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Shi a kan kansa Allah ya tabbatar da wannan.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Shi ma Allah ya yarda annabi ma'aiki ne.
Sallallahu
An gane abin da nake nufi? To Allah da ya faɗi wannan kalmar ba wani bawa ne ya faɗa ba, shi ya faɗa. Ya ce Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar kai ne ka faɗa. Ka shaida ma'aikin Allah ne, shi ma Allahn kansa da ya aiko annabi ya shaida annabi ma'aikin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kaga an gama magana.
Allah ya
To shi sa shi annabi shi wani abu ne daban. Idan mutum yanzu a hususiyar annabi da Allah ya bashi, idan annabi matarka ta to ta aure fa, in ya kalle ta ce ke ina son ki, ta aure ce, to aurenta ya mutu da wancan, kuma take ana an gama iddas, kuma ta zama mata annabi, ba ɗaurin aure, ba sadaki, ba shaidu, ba waliyai.
Gaskiya.
Wannan kalmar ita ce shaidar, ita ce waliyin, ita ce sadaki. Wa zai wannan a duniya?
Babu.
Ka ga matan mutum ka ce kana son ta. Ba ka ci duka, ka ci duka ba.
Allah ya Allah ya
To amma shi a khususiyar da Allah ya ba shi kenan.
Manzon Allah.
In aka zo ɗaurin aure ce na masu auren aka ce ga angon ga budurwas, ce ku tayi ku je mun baku. Shi kenan an gama. Billahi lazi wannan magana ta fi sadaki, ta fi shaidu, ta fi wali.
Saka da alkhairi.
To wanda yake da wannan in ka ce irin ku ɗaya da shi kai, to kai me kai isa kai?
Duk girman wani mutum a duniya daga zamanin annabi, duk walintakarsa, kowa ya shi bai isa ga waliyin namiji ga waliyin mace izo ya ce ku je na ɗaura auren a bashi haka ba. Wallahi sai an ɗaura.
Dole.
Sai an biya sadaki, sai an kawo waliya, sai an yi shaidu.
Na'am.
Amma shi annabi in yi zo gu kawai kowa ya faɗi. In ya faɗa ko maganarsa an gama da ita.
Muhammad.
An gane?
Na'am.
Shi kaɗai ne wanda Allah ya ɗaura masa aure. Ya turo da matar ice ga ta nan mu mun ɗaura masa auren. Ba zai ce a'a.
Babu.
To Allah duk bayansa ne sai ya ce je ki mun bashi.
Ƙara lafiya.
To wa za a bai sadaki?
Babu.
Waye shaidun Allah ya riga ya abu. Zainab ba haka ake da ita ba. To shi yasa kullum mu abin da muke cewa da bayan Allah su rinka gane daraja annabi daban akan ta kowane abu.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Zaidu annabi ya ce Zaidu ya ce eh ka auri Zainab. Yace to ya Rasulullahi. Ke Zainab tace na wuce ki auri Zaidu. Ya Rasulullahi umarni ne ko shawara? Yace umarni. Tace to an bi. Ka san shawara to za ta nemi zaɓi.
Ƙara lafiya.
Zaidu je kuku yi zance da ita. Ita ya zo gun Zainab. Ta fito ina gajiya sai ta yi mashiru. Annabi ne tuwon ta ce to me na ce ma?
Ƙara lafiya.
Wallahi ce to me za ta ce masa? Haka ta ce masa me zan ce ma to? Ka ce na ce na'am. Ai sai ya ce zo mu ga to ba ka gaida ni ba wani abu kake so ma to kana ji ko zai da ya ce ba na son ka. Kuma ka kiyaye ba na son ka. In ka aure ni ka san abin da ka aura. Ya ce to ai annabi ne. Ta ce ai shikenan ni ma shi ba ni kai ai. Ni ma ya ban ce abu ya ba ni kai na yadda amma baka kula. Zai bi zo gun annabi aka ce mun gaisa amma ba sosai ba. An gaisa ba sosai ba mana shi bai ji daɗin gaisa ba. Shi sa manzo Allah ce tazawwajul wuluda wududa.
Na'am.
Ku auri ƴaƴa mata masu son ku. In mace ba ta son ka rabu da ita. Ga mata nan da yawa.
Hujja.
Dan me zaka ɓata kanka lokaci ta zai ta illata kama? To wallahi a wannan ba gashi muna kallo ba.
Gaskiya ne.
Mace ta illata mutum tun a wancan lokacin baka duba ba. Aka zo aka ɗaura aurenta ta tare da Zaidu. Billahi lazi in yana kan gado tana ƙasa. In yana ƙasa tana kan gado. Ta yi abinci ta ajiye a nan. Abincin ne sai ta ce sai na gaya ma tun da na ajiye ba ka san naka ba ne.
Ƙara lafiya.
Ai wace ba ta san mutum kai? Ai gashin kuma take mutum. Ya rasa yadda zai. Izo ce ya Rasulullahi fa ba fa ta so na ce zai da haƙuri ake da mata. Yace to ai Rasul ni wani irin haƙuri nake yi. Ni haƙuri Rasulullahi ai ba ta so na ne ko kaɗan. Sai ce ka yi haƙuri. Sai ce to ya Rasulullahi. Ya shigo sai ta ce wallahi ba dan ina tsoron annabi ba wallahi sai na tofa ma yau a fuska. Na ce ba na son ka. Kaga tana ce ba na son ka hakura ne. Yace to ai annabi ne. Ta ce to shikenan. Zaka ci gaba da shan wahala a haka. A gani wallahi haka akai sai da haka da kyar izo ce Rasulullah ba ta so na wallahi. Tun da nake da ita ba ko haka. Yau shekara ɗaya ba taɓa haka ba. Ko ba mu taɓa zama haka ba. In ina nan tana can. In yi magana za ta ba da amsa saɓanin maganarsa. Zai mai kyau magana zai sai ta hargitsa maganarsa. Sannan fa na bi to ka je ka kai abin da ya kamata. Ya ce Rasulullah ai kawai a rabu. Izo ya same ta ya ce me ke ta ce ka rabu da ni. Ba za ki da na sani ta ce rabu da na sani. Ai munna zan yi sai ya ce to shikenan ki je ki tafi gida. Kaga wannan kalmar ina yawan gaya mutane. In ka ce da matar ka tafi gida fa ka sake ta.
Na'am.
Amma wani shi sai ya ga wai tafi gida. To me ya tafi gida? Ai da ba a nasi annabi sa yake cewa da mace walbis siyabiki wa alhiq bil ahliki. Sa kaya tafi gida shine saki a musulunci.
Na'am.
Sai dai a tambaye ka nawa kai shi kuma sai ka ji ya ce ai za na ce to gida ya mata faɗa to ai baka faɗa ba. Allah to wasu haka suke yi. To in yanke maganar yan uwa ƙarshen mu'amala ta zo ta zauna a gida ta gama komai. To dama annabi ya tara mutane ya ce Zaidu ba sunansa Zaidu bin Harisata ba, sunansa Zaidu bin Muhammadu, dan annabi Muhammadu. Haka annabi ya ce, saboda shi Zaidu Khadija ce ta siyo shi ta bai annabi, saboda san da annabi yake masa. Sai dan uwansa ya haɗu da shi ce kai Zaidu ya muka ganka a nan? Sai ce menene? Sai je ga ƴan uwan Zaidu, sai aka zo gun annabi. Sai ce Zaidu to ga ƴan uwanka sun zo.
Ya aka ice dama ni ba ba ne kamo na aka yi kuma Khadija ta siya. Sai ce to ka je na yanta ka. Ka je ka bi su. Ya ce wallahi ya Rasulullah wannan sandar ta ninka ta hau babana. Ka ji masana annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sandar da annabi ike riƙewa ikalle ta ice wallahi ta hau baba. Ta fi baba, ta fi ku ƴan uwan. Ƴan uwansa ya ce hannu ce kai din me na ce ta fi baba da baba. Kai wana ma kana abu. Allah ai shine sanin annabi.
Sallallahu
Sai annabi ji Zaidu ya shiga ransa da wannan kalmar. To shine tare mutane ce ba sunan Zaidu Zaidu bin Harisata ba, sunansa Zaidu bin Muhammad.
alaihi wasallam.
Tunda ya zaɓi sandar annabi akan uwarsa da ubansa. To ka ji maganar nan fa, itace ne a hannun annabi. Kaga ya ai mun san da annabin yake, ba da sandar yake ba. To haka ake son kai karatu. In abi fito daga hannun annabi, in ka ce abin ya fi kowa, to a kalli mai abin. In ka kalli mai abin to ka yi karatu. Amma da ka kalli tsoron abin to ba kai karatu ba. Wallahi to wannan shine dalili. To da annabi wannan Zainab ta gama komai sai ta ji duk duniya ba ta da miji sai annabi. Take ta ba ta iya ci, ba ta iya sha, ita dai annabi. To kawai sai ta zo kai tsaye ta ce Rasulullah kai fa nake so, duk duniya ba nake so sai kai. Kun baka auren ba sai dai in mutu. Sai mutane suke cewa to magayin da zai auri ƴar ɗansa, ya ce Zaidu ɗansa ne, kuma yanzu gashi kaza, aka yi ta yaɗa maganas. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a ga yamma falamma qada Zaidu min hawa qaran zawwajanaka. Wannan aya ta Qur'ani duk sabon annabawan na Allah ya kama sunansa ƙarara sai Zaidu akan wannan qadiyas.
Na'am. Na'am.
Kaga dai kalli girman su Abubakar, Umar, Usman, Ali duk ba sunansa a Qur'ani. Amma shi saboda wani abu ya shigo sai Allah ya ce Jibril ka je ka ce da Zaidu ya gama aure da Zainab, ni Allah na aurarwa da Annabi Muhammad ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa zai magana?
Wow.
Ba wani mai magana.
Saka da
Annabi ce Zaidu ya ce zo. Zainab da karɓa ta Allah ya aure mata ta ce alhamdulillah Rasulullah, in je mata bishara ce je ka. Ita bu gidan ice zai ta leko kai sai da kanka zo mun nan ba an raba da kai ba. Sai ya ce a'a ai ni yanzu ke baba ta ce, annabi ya ce a gaya miki Allah ya ɗauke ki ya aurar da ke ga annabi. Allah Zaidu to kai ne ɗan aike na. Wallahi Zaidu sai ya zamo shi ne ɗan ɗakin Zainab, shi take aiki duk inda za ta aika.
Na'am.
Amma ba ta ga a kira Zaidu, Zaidu zo ka je kai mun kaza, sai ya ce to ka ji biyayya ba. Yanzu mu ne yanzu zai yiwu
Ƙara lafiya.
ka saki mata
Allah ƙara.
wani aure ma ita kuma ta zama ɗan ya zama ɗan aikenta. To sai gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa kullum mu bayin Allah muke so da na gaba ake gane zurfin ruwa. Wa'ancan sabon da aka ba su aljanna ga yanda suke wa annabi, ko ba haka ba?
Na'am.
To ka irin wannan zaka rinka la'akari ji Allah ka bar mu da san annabi.
Amin.
To ƴan uwa inda muka kwana shine wajen da Annabi Muhammad yake cewa da Khadija zammiluni zammiluni, bayan ta rufe shi da mayafai da yawa, ɗanyen ko baya kaɗan, sai ta ga ina tsuma kif kif kif.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khadija Khadija ɗauko tulun ruwa, ta ɗauko ice zuba a nan. Ta ce a'a kana wannan tsuma kai da kake tsuma ji nake sha zaka ice zuba ke dai. Sai ta zuba min ruwan tulu ɗaya, rigar ta ɗan ɗaga haka tulun ya shiga na ruwan, wato ruwan kenan. Sai rungume haka, sai ta ga jikinsa da mayafan da ta ɗora mas da tsakar gidan da ɗakin da kan ɗakin suna girgiza da tsimar jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ita Khadija ta ce a'a yanzu muke tare da kai, to na siyo wundiyoyi a Yaman guda uku masu kauri, ban ɗauko in ɗora ma ko sanyin ya barka. Ta shiga tana ɗaukowa sai Jibril ya baga baga rufe bakin ƙofar ɗakin ta haka. Ta ɗauko tabarma sai ta ga kawai ba ƙofa, ta ga jiki na gol ya kare bakin ƙofarta. Jibrilu ya sauko izo daidai fuskar annabi, sai ya ɗan buɗa haka suka haɗa ido da annabi, sai ya dafa kafaɗa annabi, sai ce ya aiwal mudanthir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fadahir wa rijza fajir wala wala wala.
Ƙara lafiya.
Eh, an gane. Ya ce ya ayyuhal mudansiru, ya kai mai lulluɓa da mayafi, kum Allah ce ka tashi fa anzir kai wa'azi. Wa rabbaka fakabir, da Ubangijinka mai girma, wa thiyabaka fadahir, ka tsarkake tufafinka, wa rijiza fajur, ka kaurace duk waɗannan gumakan da masu bauta gumakan. An gane?
Na'am.
To, da ga ya annabi Muhammadu wannan.
Sallallahu.
Jibril sai ya tashi, annabi sai ya miƙe ya jibge kayan a ƙasa. Ya tashi falau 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 ina ɗaga annabi fuka-fukai sai an jima. Jibril ya tafi. Khadija ta fito da tabarmin nan a hannu, sai ta ajiye, sai ta shafa nan ɗin annabi. Ya ce me yake nema? Ta ce ruwan da na zuba ma. Sai ta ga ba ruwan annan kuma rigar bata jike ba kuma ƙasan ma ba ruwa. Sai ya ce mata kin ga ina tsima na daina aito Jibrilu ne izo sai ya faɗi wannan ayoyin. Sai ce to Khadija, yanzu fa na zama annabin duniya. Duk duniya kaf ba mai imani. Kowa kafiri ne. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi kadai ake so in musuluntar da duniya shi annabi.
Muhammadu.
To ka ji maganan nan. To dan uwa, ko wannan abun kawai ba ya sa ka so annabi ba.
Gaskiya ne. Dole.
A ciyatar da kowa kafiri, kowa bai da imani, kowa ɗan wuta ne. Ga masu aljanna sun zo, ga masu Allah sun zo, ga masu Ƙur'ani sun zo.
Eh, manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Ba za a so shi ba, wannan zo da wannan abun kai, ana gabar ta malam ta ɗaure ma kana tsatsan tsatso.
Dole. Lafiya.
Haka ne ba, duk wannan masu rashin kunya ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Mutum ga karatu bai kai cikin cokali ba, waya kana so gano illa a gidan annabi, saboda baka da tunani. Har ma a rinka magana akan ka, har ma kana jin daɗi kai kana cewa kaza ko baka da wata hujja ta wannan maganar. Inda duk muna kallo ai. Ai da tun muna shiru muka ga abin shirin ba zai yi ba. Gwara a fito a ga mutum gaskiya, wannan Allah ya zai samu dacewa shikenan. Tunda ita abar dacewa ake buƙata, ko ba haka ba?
Na'am.
Shi harka ta addini dacewa ake nufi, ko ba haka ba? Kuma shi mun gano cewar shi Allah ba a gane shi ba, kuma ba a iya wa Allah sai dai iya maka.
Na'am shi. Gaskiya.
Kuma sannan ita bauta Allah ba ita ke baka aljanna ba.
Na'am.
Kafirce masa ko bijirewarka ba shi yasa Allah kuma ya ƙyale ka ba. An gane? Saboda kawai abin da Allah yake so in ya ce ka yi gwargwado ka yi, in ya ce ka bari ka bari. An gane ai. To wannan shi Allah isa bayansa a gaba. Shi sa Allah sai da ya bar duniya ta turnike da duhun jahilci. A ce duk duniya kowa jahili ne, a cewa kowa kafiri ne, a cewa kowa bai da imani. Duk duniya ba mai Allah sallah raka'a ɗaya sadda manzo Allah bayyana a duniya. Yanzu kalli duniya da ya mata, billahi allazi la ilaha illa duk annaban nan ba irin gwagwarmayar da wasu ba abin ya kiwa. Annabi Nuhu sai ce wai ko ba ku san Allah ba ne? Suka ce ina ruwanmu da shi. Haka suka gaya ma wallahi. Suka daka so 41 suna sumar da shi, su sumar da shi fa, su kwankwatsa shi, su ɗaure kafar, su ce da yara ku kai shi mazbala, shara ku jefar da shi. Haka ba za ki annabin Allah fa. Kuma ina daga cikin ulul azami minar rusuli, babban annabi wannan ake takama da shi, amma ga abin da aka yi masa. Yasa kake ganin su al'umma annabi Muhammad kuwa Allah sai itace su, ireraye su, i musu wata irin ta goma shi suke karɓa Allah, suke karɓa Ƙur'ani. Kaga mutum ya haifi ɗa ce ta yi ko kai shi makaranta. Su ko da a gidan ma ba za su yarda ya karatun ba. To wannan ko ɗaukar ɗan za ka yi, kai ka haifi ɗan ka ce a kai shi karatu, ita bai karatu. Ka rabu da ɗan ba ka san sa akan Allah da annabi. Ba ka ba ne?
Na'am.
To wallahi wancan ga su ga annabin za a ce kan ku je gunsa. Wannan ko malami ma za ka yi wa malami. Ba malami yake Allah wallahi ba haka ba ne?
Na'am.
To kaga mu sai mu gode wa Allah. Har ka zo kai karatun. To in kai karatun in na tsoron Allah ne na biyayya ne zaka ga girman Qur'ani. Shi annabi zaka ga girman sa. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Zaka girman Allah. Malamin da ya karantar da kai ma zaka ga girman sa.
Gaskiya.
To su na da ba haka ba ne, mu ko ne yanzu Allah ya warware mana duk wani ilimi Allah bi al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ba ilimin da ba bi annabi babu shi. To ba tila dole mu rinka zama muna tunatar da kanmu ba.
wasallam.
Khadija sai ta ce da manzo Allah, ta ce to ya ma'aikin Allah, ya ce Khadija ke ce a duniya kika fara cewa ma'aikin Allah bayan bishiyoyi da duwatsu. Su sun riga kowa. Lokacin da annabi fito daga Hira ya to kawai suna ta sallama gare shi, kawai sun yarda da aikin da aka yi ma dutse i gaida shi, bishiya ta gaida shi. To daga su wannan sai Khadija. A mutane a duniya kaf number one Khadija.
Na'am.
Abin da yasa nake yawan gaya muku, ka san ni na ji abu sai na faɗa.
Na'am. Saka da
Wallahi wanda yake cewa Khadija an ce ba ta sallah kuma wai na ce wa ya aljanna ce. Ka ji jahili. To ai jahilci ne.
Na'am.
Matar Annabi Muhammadu, Baba Fadimatu Zahra'u.
Sallallahu alaihi
Ka san mutane wasu mahaukata ne. Kai a ce Fadima yarka ce, har wani sai ya ce ma kai dan aljanna ne, man bar da kai mahaukaci ne.
Ƙara lafiya.
To Fadima da ran alkiyama da za ta rinka rabon aljanna. Duk wanda zai sha alkausara ita za ta bashi. Kuma tun a duniya in dai ka so ta ka kyautata son ka, wallahi sai ka shiga aljanna. Bare uwar da ta tsuguna ta haife ta, ta ba ta mama ta goya ta. Wai ka kalli wannan ka ce wai an ce wai kaza kaza. Ka ji wannan maganar. Mutane su rinka zama mahaukata. Wai daraja ta zo gidan annabi sai mutum da ya gigice.
Ya kamu.
Ha, Fadima wacce Allah fa da kansa yake ji da ita. Annabi yake ji da ita. Annabi ba da shi ake mafarki ba? To ya sha mafarki da Fadima. Ba mafarki da kowa da abi ta mafarki. Ya mafarki da Allah ya zo masa, ya mafarki da Fadima gata.
Ya na na.
To kai wa'annan wannan yar mai tsada. Ana ga mata wala kawai baka santa ba, mutane su rinka hauka ma. Wallahi wannan gidan ba a taɓa shi, wannan gidan baya taɓuwa. Fadima in ka taɓa ta Allah ka taɓa. To wacce za ka taɓa ta ka taɓa Allah, kai in ba mahaukaci ba ne kai ka je ka taɓa Fadima ta Zahra. Masu Allah masu aljannar. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ƙara lafiya.
Duk duniya ita fara ajiye goshinta ga Allah. Kaga shi bai san karatun ba ma. To duk irin wannan abun ne yake cutar su fa. Baka je ka karanci gidan annabi kawai sai ko ba buɗe a dakali a baka hira kawai sai ka zo ka saki maganar. Kuma ka ga mutum wai ga littafi a gaban sa yana karatu ba sai wannan maganar. Allah ka tsare mu. Tuntube ba shi da kyau. An gane? Khadija ta ce da manzo Allah to ya kake so a yi? Sai ce ki bani shawara, duk duniya kafirai ne. Wayi kamata in je in wa'azi ya dan biyo ni? Ta shiga ta fito ta ce to a mutanen Makka ka duba kaga ga Abu Sufyanu, ga Aba Jahal, ga Utbah dan Rabi'a, ga Umayyah dan Halfin, ga Walid ibn Mughira, ta ce ga Abdullah ibn Qami'a, ga Uqbah ibn Abi Mu'ayth. Ka duba kuma ga Maisaratu ibn Hajjaj, shine hakimin Abu Sufyanu, ba Maisaratu wancan yaron Khadija ba. Sai ta ce to wa'annan ka dan duba su. Sai ce haka ne. Sai ce to akwai wani ana ce ma Abdul Ka'abati, shine Abubakar Siddiqu. Yace ice shi wannan Abubakar din Khadija kullum sai zo mun gaisa da shi, kuma Khadija baya shan giya. Zan ga ana shan giya amma shi baya sha. Zan ga an zauna caca baya cacas. Ka ji magana nan ba, annabi ne yake shaidarsa tun kan ya je gunsa. Ana fashi a ƙwace mutane kuɗi, shi baya sai dai ya taimaka mutane. Yau ka zagi Abubakar Siddiq. Annabi tunaninsa ya tafi kan Abubakar, kai kuma tunaninka ya tafi kan bai kai koma ba. Na so mutum kullum na faɗa dama ne. Wannan annabi ka ji na son sa ya nace masa, to ka so wannan abu. Annabi da yake son Abubakar, Abubakar ai ba wani abu zai yi wa annabi ba, annabin ne zai mas, ko ba haka ba ne? Amma annabi ke faɗan wannan kalmar, sai ta ce to kogunsa za ka fara zuwa. Sai ce to haka za a yi. A je gun nasa. Kawai, salamu alaikum, salamu alaikum. Annabi ce waye? Sai ce Aliyu ne. Sai ce Ali zo. Khadija ga Ali, shekararsa 10 a gona yau. Ya za a yi? Ce to ka gaya masa. Sai ce to Aliyu zo ka zauna a nan. Me ka sani da zai ce kai ka fi kowa gaskiya. Ice ha ka gani, ice ai dai gani nake yi da kai da ubangijin ka abawa haifi wani gaskiya. In ji sai dai Ali. Sai dai Ali sufi ne. Sai faɗo ne sai Ali, sai annabi ce kai Aliyu ai ubangijin ka aba shi ne kan. Sai ce to gaskiya daga shi sai kai. Sai ce haka ne. Sai ce ina ma Allah ya aiko ka, in ji sai dai Ali fa. Ina ma Allah ya aiko ka ka zama annabinmu mu ji daɗi mu alfahari. Sai ce to ya aiko ni kawai, sai runguma annabi. Wanda ta dauro ma ilimin aka cusa wa Aliyu kawai ga annabi ma'aiki ne. Allah to aka so ba suke. Kaga shekararsa 10. Kan annabin ice shi annabi ne, ce ina ma a aiko ka mu ji daɗi. Ice to an aiko ni ko, sai rungume annabi. Shekararsa 10. Yanzu wannan waye zai kamo shi? Kai kana jin a tunaninka wannan basirarsa ta bashi ina ma ka zama annabi, ya ce na zama.
Ya za ka yi da wannan?
Ƙara lafiya.
Shi ne ake cewa a yara a duniya shi ya fara imani. Sannan annabi ifita da niyyarwa da niyyar ya je wajen Abubakar Siddiqu, a lokacin ana ce masa Abdul Ka'abati.
Na'am.
Haka babansa isa ma a lokacin jahiliya. To mu kwana a nan.
Tafi.
Mu tafi gidan Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu. To shi kuma Abubakar Siddiqu ɗan kasuwa ne na Maka, attajiri ne. A mazan Maka mutum ɗaya ne fi shi kuɗi, Umayyatu ɗan Halfin. Shi kaɗai ne ya fi shi dukiya, amma dukiyarsa kuma ta banza ce.
Gaskiya ne.
To sai ya ce ni dukiyata ta in yaƙi la ilaha illallah ce. To kaga ai dukiya ta lalace. Ai kana da dukiya ka yi abin da a gaba za ka tsinci abin. Ba shi ne kyan dukiya ba, amma kai dukiya ka ce sai ka ruguza la ilaha ko ba za ka iya ba. To Abubakar Siddiqu kamar inda annabi ya faɗa haka, wallahi ya hango hanya ana caca sai ya canja hanyar. In ya ga kana shan giya a hanya kana tambele sai ya zame sai ya bi wata hanyar. Idan ya ji makota suna rigima da makota akan bashi sai zo yake ce akan me ce kaza ne, sai ce to ku bari ba an dawo nawa ne raƙumi biyar ga 10 ku yi haƙuri kawai shikenan. An kau da kai ke tun fakan aiko annabi. Al'adarsa ce taimako. To kaga yanzu masu irin wannan saboda Allah kuma addini zo yaya. Can yayi taimakon ma bai san me za a bashi ba. To kuma sai kuma isan ga wani abu ya zo za a bashi wani abu. Kaga a nan zai yi. To sai Yahudawa da Nasara suka tsani Larabawan Maka. Saboda Larabawan Maka ba dan daraja Annabi Muhammadu ba, ai ba za su kafa tarihi ba. In suka zo kamar na alƙara in suka ci abinci sai su kashi da su zubar da abubuwa duk sai aka tsane su akan wannan abu. An gane? To a kasuwa ta Sham mutanen Makka sai aka sa doka ba a yi da su. Da sai a ce kai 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 Abdul Ka'abati mutanen ku wawaye sun yi kaza sun yi kaza. Sai a hana su rumfar da za su haya ma sai dai a tattara ku biyar a ce ga ta nan kuma ku share mana kar mu ga saɓani. Abubakar da sai ga wata gona sai ce yana so a sayan mata ita. Sai aka ce a duk garin kuma mai iya sayan wannan, ya ce ai mata kuɗi mana. Aka yi mata kuɗi ya biya ta gonas. Sai sa aka yi ɗakuna guda 41. Sai ce duk ɗan Maka in yi zo ya zauna ciki kyauta ba biya zai ba.
Saka da alkhairi.
Kan fa zuwa musulunci.
Saka.
To shi sa idan mutum yana alkhairi kai in baka sani ba kar ka daka wawa kawai akan abin da ba haka ba ka je ka samu matsala. To yanzu Abubakar Siddiqu yaya? To a wannan gidan 'yan kasuwa sun cika a gidan. Kawai sai mafarki Abubakar Siddiqu sai aka ɗauko shi daga cikin gidan aka kashi ƙofar gidan kan dutsen ƙofar gidansa. Aka yi rigingine da shi. Sai ya ga wata daga sama ta cak ya dira ƙirjinsa sai da iji ɗumin watan sai ya ɗau watan haka sai ya ɗora kan dutse. Watan ya kuma sama ta cak ya kuma jin ɗumin watan ya ɗauke shi ya ajiye shi. A'a, sai ga watan nan ta cak so nawa kenan? Yawwa. Sai ya farka Abubakar Siddiqu. Da ya farka sai ya je tattara 'yan kasuwan nan sai ce kai ku bani fatawan mafarki na. Na yi mafarki ina kwance a cikin gida an kani ƙofar gidana a kan dutsen wata daga sama ya sauko ya dira ƙirjina na ɗauke shi da hannuna na ɗora shi kan dutse ya yi sama ya da har sau uku. Sai wani ce wallahi kawai daɗin bacci kaji.
Ƙara lafiya.
Ya za wata ya zo kanka an da daɗin bacci? Sai wani ce a ba haka ba ne, ko dai baka ci riba ba? Ya ce a ba zancen riba ba ne. Sai wani ce to kaga munan duk jahilai ne, ka je ka samu Bani Isra'ila Yahudawa su suke da ilimi a lokacin, ka je su fassara maka. To Abubakar Siddiq ya je kasuwa sai ce da Allah waye Rahibu Bahira, wani malamin Yahuda ne Rahibu Bahira. Rannan kawai sai gashi sai aka ce ga ya can hatsi malami ne na Yahuda. Yace Rahibu Bahira, ya ce ya aka yi? Sai ce do Allah mafarki na yi. Sai ce to me mafarkin naka? Sai gaya ma wannan. Sai ce kai dan Maka ne ko? Sai ce gaskiya ne. Sai ce ba ƙurashe ne ka? Yace ƙwarai kuwa. Sai ce mafarkinka gaskiya ne, amma ba zan fassara ma ba sai ka ban dinariya 12.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Dinariya ɗaya ita ke take ɗaukar 250,000. Ice sai ya bai 12. Abubakar ce audan 12 sai ya buɗe.
Sanhonsa ya ƙirgo su ya bashi. Sai ya ce to in mafarkinka iya gaskiya, wannan dina wannan watan na farko da izo maka annabi ne zai zo ma. Ka ji batun lokacin da ya fassara masa. Ice wata na biyu kai ne na biyu musulunci a mazajen duniya gaba ɗaya. Wata na uku duk inda za a faɗi wannan annabin gun kafa la ilaha illallah sai an saka a ciki. Ba gashi wa yanzu?
Gaskiya ne.
Tun lokacin da ya fassara su. Kuma gashi ana yi. To shi yasa kaga wannan Yahuda ne ma suka fassara fa. Tunda a lokacin ilimin yana hannunsu. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka raba mu da tuntuɓe.
Amin.
To wannan ta sa sai ya ce Rahibu Bahira ya ce annabin nan na san shi, sai ya ce watan nan ka san? Ya ce eh na san wata ne mana. Sai ya ce bai Rahibu Bahira wai annabin nan a nesa zai zo ko a kusa? Sai ya ce watan nan daga nesa ka gan shi ko a kusa? Ya ce a har riƙe shi ma. Ya ce to wannan annabin kuna hannu da shi ma. Yanda ka riƙe wannan wata haka ke riƙe hannun annabin nan. Ka ji masu iya fassara. Eh, Abubakar sai ya ce to unguwarmu ɗaya da shi ko ba unguwarmu ɗaya ba? Sai ya ce masa watan da ike zuwa sadda izo in ka ajiye shi kana jin alamarsa a jikinka? Ice eh. Ya ce unguwarku ɗaya, kusa da kusa kuke da shi. Sai ya ce shi kenan. Sai Abubakar Siddiqu sai ya zo sai ya samu Asma'u ya kira matansa. Ya ce wallahi an mun wata fassara na ji daɗi. An ce da ni wani annabi zai zo gona. Ku ɗaukan tabarma. Asma'u ɗauko tabarma, ta ɗauko shimfiɗa ya zauna. Da mutumin kirki ya to sai ya ce ko wannan ne annabin ya ta kallon ka sai ka shige.
Ƙara lafiya.
Shi so ike ma aka annabtar ka a zo da tayinta. To yanzu wa'annan dan Allah ya za ka yi da su wa'annan irin wa'annan dakarun, me yasa Allah ya haɗa su da Abubakar ɗin? Ai saboda masu imani ne. Kan fa annabin ya zo an yi imani, jiran sai yake a karɓi imanin. Da Allah ji wannan fa. Wayancan duk sai duk sai na Usman an yi gwagwarmaya, sai na Umar kan ya karɓi musulunci an yi gwagwarmaya da shi, an fafata ma. Ka gane ai. Amma shi kawai haka ya zauna yake jiran annabin ya zo ya karɓa. Yanzu wayannan ko baka ce Allah ya ba mu albarkar ka ba, ai baka faɗi wata magana a kansu ba. Yasa muke faɗa muna jin lafazzuka gun mutanen da ba daɗi irin wayannan. Ba shi da kyau. Saboda su sabon nan da ka gani Abubakar, Umar, Usman, Ali ba a shiga tsakaninsu. Wayannan ko laifi suka yi ma fita daga ciki. Fa innahum ahqqun nas, sun fi kowa gaskiya a duniya. Domin kowanne annabi ya bashi aljanna, ba ɗaya ba ba biyu ba. Na taɓa gaya muku Salmanul Farisi sufi ne, sai dai Ali sufi ne, suna zaune kawai sai Salman ya ce Ali ce na'am. Subhanallah, a ce menene? Sai ce wallahi haka ne, sai na ga Lahul Mahfuz. Sai na ƙarshen ɗan aljanna kai ne, sai kowa shiga za ka shiga. Sai Ali ce am kai ji nake ma wani abu ne, amma dai zan shiga. Ya ce eh. Sun je gonar annabi a fadaki, annabi na cikin gonar kawai sai Ali sai haka da hannunsa sai haka. Salmanu zo mana, izo sai ya ce kalle sama wannan, da ya kalla sai ga aljanna a hannun sai di Ali. Sai ya ce duba gani, ya ka gani? Sai ya ce a'a gida duwa na gani, ce aljanna ce. Ka ji fa? Sai di Ali. Sai ya ce to ka rinka kallo, kawai sai ga an zo an buɗe ƙofar aljanna, wannan zai fara shiga Aliyu ne, sannan kowa ya shiga. Sai ya ce ka ganna a ƙarshe, to ni ne a farko. Eh, sa su Ahlul Baiti ma ake so ka tsaya ka karance su a natse, saboda su wasu irin daraja Allah ya ba su. Shi sa kullum ko mutum da ya zo ya ce da ai shi na san Ahlul Baiti, sai ce kai a to ai mu ba alfahari ba, mu muka san su wannan gidan, mu muka san wannan gidan. In muna gaya ma tsarin gidan ma sai kwakwalwarka ta kasa ɗauke su, ko ba haka ba? To yasa ba a so ka kauraye da gidan kuma ka zo ka zagi wa'ancan, ba haka tsarin yake ba. Ai yanzu dama idan aka ware Aliyu aka tattara sabai aka ce waye baka masa, sai a ce Ali, shi jinin annabi ne, annabi jinin sa ne. Wa'annan kuma suna da nasaba da annabi amma ba su kai Ali ba. Kaga an zo jini, ai Aliyu ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Uthman, ba wani a duniya daga Ali, daga annabi sai Ali. Amma idan aka zo gun zaman fada a ce sahabi wani, zai ce Abubakar, sai a ce Umar. In an koma jini ba kamar Ali. To mutane ba sa gane jini daban, sahabi daban, ko ba a to ai duk inda ka kai da nasaba da mutum ba kamar jininsa ba.
An gane, annabi ne kalla Ali ce wallahi da za a tsaga jininka sai an ga jinina, da za a tsaga jinina sai an ga jininka. Ni da kai jini ɗaya ne, ni da kai daga ruhi ɗaya Allah ya halice mu. To yanzu wannan Allah yake gaya masa wannan saboda Allah in ka so wannan me Allah ba zai ma ba. Ka so Ali ka zauna a haka, ai dole sai ka zama wani. To shi yasa kullum abin da muke so da bayan Allah shi gidan annabi in baka da ilimi a kansa ka mai bakin ka.
Gaskiya ne.
Saboda me baka isa kai wata magana a gidan ba in ba ta albarka ba. Shi gidan gaba ɗaya a nan albarka ta taru a gidan. An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa ya zauna ƙofar gida da ya ga wani ya taho sai ya rinka kallonsa. To mu koma gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce za shi gidan Abdul Ka'abat shine Abubakar Siddiqu. Abubakar yana zaune ƙofar gida ga Asma'u yarsa. Kawai sai ga Annabi ya taho. Sai ce Asma'u ta ce kai ina ma wannan annabin nan ne. Kowa yadda da shi mun yadda al-amin as-sadiqul amin sahibul ahadi ice ma'abocin alƙawari ma'abocin amana kowa ya san shi.
Manzon Allah.
Annabi ko yana zuwa sai ya tsaya wa Abubakar sallama ya amsa sai ce Asma'u tashi ki bashi nan. Ta tashi sai Abubakar ya miƙe tsaye sai ce Annabi zauna sai ce kai ma zauna. Ya zauna shi a rabin tabarma rabi a dutse shi a rabin tabarma rabi a dutse Asma'u tana godiya ya Abubakar Siddiqu ce. Sai ce suka gaisa da Annabi sai ce me ka sani dangane da ni sai ce a a a a ya Muhammadu akai mai gaskiya ne ga ka da amana ga alƙawari ka fi kowa a Maka. Sai ce gaskiya ne sai ce Allah ne ya aiko ni ya ce wallahi nan zaman ka nake zaman ka nake ka zo in karɓa addini a hannunka. Sai ce aka sai ba shi labarin Rahibu Bahira da fasara yadda ya masa. To da Allah ya da ya riƙe hannun Annabi yana kuka ina sumbanta hannun manzon Allah ya ce ba na addini Annabi ce ka ce ashhadu Allah ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya faɗa yana kuka. Sai ce ya Rasulullah mun gode. Ce to ya Rasulullah da ni da iyayena guda biyu suna nan uwa da uba da matana da ƴaƴana da gonakina da raƙumaina da dukiyata da kaina miƙo hannunka Annabi aka ce mun baka. A lokaci ɗaya yi wa Annabi wannan. Kai wannan me za ka ce masa?
Babu.
Me za ka iya gaya masa?
Babu.
To kullum muna cewa da mutane ku tsaya ku karanci ahal baiti in wani abu ne kuke tunanin wannan Abubakar yayi to tsaya ka karanto ka ga me ya faru ne.
Gaskiya ne.
Kar ka je kai daƙuma daƙuma mara kyau ka zo kai can baka samu ba nan ma baka samu ba.
Gaskiya ne.
To abin da ba a so kenan. An gane ai. Saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi ce to Abubakar haka akai ice ai ce Abdul Ka'abata haka akai ice haka akai sai ya ce to Ka'aba baiwa Allah ce kai ma bawan Allah ne a daina ce ma Abdul Ka'abati a canja ma suna. Sai ce to ya Rasulullah ai mun afuwa wanne suna ka fi so?
Na'am.
Ka ji wanda ya ce da Annabi sai ya ce na fi son Abdullahi na fi so ai kira na bawan Allah. Sai Abubakar ce to ya Rasulullah ai mun afuwa ni ma a sa mun Abdullahi. Sai ce to yanzu sunanka Abdullahi. Shi sa in za ka sa sunan Abubakar ba Abubakar za ka sa ba sai ka sa Abdullahi sai ai man laƙabi da Abubakar. To haka ake yi ai. Ka san wani zai ce Abubakar ke to kuma sunansa na asalin wanda ya fito daga bakin manzo Allah shine Abdullahi. Shi kenan. Wannan kuma dama laƙabin suna haka yake. Shi kuma laƙabi ana sa shi in na Annabi ne. Amma nonin annabin ne sai dai ka sa asalin sunan sannan ka jona man laƙabin. An gane? Ai an fahimci wannan. To Abubakar Siddiqu sai Annabi ce masa to Abubakar na fa gode. Allah saka ma da alheri. Duk wata matsala Allah ya cire ma ita. Annabi saboda jin daɗin abin da Abubakar ya faɗa wannan addu'a ce ba take fitowa daga bakin manzo Allah. Yake ga Abubakar. Yace Abubakar na baka dama daga yanzu duk wanda kuke da alaka da shi na baka dama kai kiransa zuwa la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Duk wanda ya karɓi addini a hannunka ka kuma ‘yanta kanka da kanka daga wutar sarki Allah. An gane? Ice kuma Abubakar Abdullahi ice kuma daga ni a duniya a manya kaf kai ne na biyu. Ko ma can kai alwala. Abubakar Siddiqu ya alwala. Annabi ce zo mai sallah ka fara gaida Allah.
Izo i gaida Allah tare da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana sallama sai ga Jibrilu. Allah ce ka gaya masa Allah ya yanta shi daga wutarsa. Shine ake ce ma atiku minan nari. Annabi ce Abubakar anta atiku minan nari. Allah ce ya yanta ka wallahi har abada ba za ka cutarsa ba.
La ilaha illallah.
Sai ka zo ka zagi Abubakar. Mu abin da muke gaya mutane, abin da ya fito daga bakin Annabi ka dinga kiyayensa. Kar ka je kai ka ce ga wani abu da kake so kuma can ka zo kai ta'adi. To wannan ta'adin shine ba a so. Ka zo kana son gidan Annabi kuma ka samu matsala? A ba haka ba ne. Sai dai in ka saki hanyar. In ka saki hanyar kaga bayan da za a yi da kai. Kuma rannan ne muku bayanin nan. Duk wanda suke cewa Abubakar ya riƙe gonar Fadima kaza kaza, duk akan ta ake wannan maganganun. In bar da wannan ba wani mutum da zai gaya ma, kuma na gaya muku abin da ya faru. Ko ba haka ba?
Na'am.
Abu ne guda ɗaya. Ka gani? Gona ce aka samu a Fadaki, in saki maganan ma da yau. Wallahi gona ce a Fadaki da aka same ta Annabi sai ya raba ta biyu, Abubakar ce ɗauki ɗaya. Ka zama makoci na, ga ta Annabi ga ta Abubakar. Ka ji maganan nan ba. Annabi kan yi fati a cikin sabai ga Sayyidi Ali ga duk manyan sabai sai ce ku sani fa ni ba za a gaje ni ba, ni zan yi gado amma ba za a yi gado na ba. Duk kayana na muminin duniya ne, saboda za a yi alfahari da shi. To Annabi zai fati ya bar riguna guda huɗu, riga ƙwaya huɗu rak, ya bar mayafi guda biyu aka ce guda uku, ya bar rawani guda biyu aka ce guda uku, ya bar takalmin kaba da na duma da huffi. An gane su kenan. Sai alfadararsa duldula. An gane ajihunsa iyakar ajiyar Annabi banka da tabarma.
Na'am. La ilaha illallah.
In babu kuɗi a nan to babu. To ba kuɗi a jikinsa, babu abin kaɗan tabarma a gida, bai baya ajiya ba kuma bai ajiye ba.
Lau Muhammad.
Ya bar duniya ba dirhami ɗaya, jagoran duniya.
Lau Muhammad.
To ka ji maganan nan fa, a ce ma'aiki, to kai me za duniya za ta ruɓe ka saboda son duniya haka rinka saban Allah. Ga wanda ya zo da Allah yewa fati baya da kwandala kwandala fa dan uwa. Ai ya kamata mu tsaya yi nazarin wasu abubuwa. Abin da aka ce manzo Allah yayi, Allah gafarta mala, ai sai ka tsaya a kansa, ka riƙe wannan abun, saboda abin da Annabi ke cewa abin da yake gun Allah shi ake buƙata.
Na'am shi.
Ice duk abin da yake a duniya duk san ka da shi wallahi sai ka bar shi.
Gaskiya ne dole.
Annabi tashi ya ce ina annaba aka ce su mafati, manzanni ba su ce mu ma wata ran za ku yi labarin mun wafati. Ba gashi ba. To kai ma wata ran haka za a yi labarin kai wafati. Wannan abin da Allah ya tsaro haka yake, kuma wannan ita ce gaskiya Allah ya kashe ku shine gaskiyarsa.
Allah.
In bai kashe ka ba shi Allah bai da gaskiya. An gane? Ya ce wallahi sai na kashe ka. Ka nutsu ma, ka canja aiki mai kyau. In ka canja aiki mai kyau, na gaya muku billahi azimu ƙasa ba za ta ci likafanin ka ba, ba ma jikinka ba. Kuma wallahi aka saka a ƙasa, in kuna shiri da Allah ko wallahi gani za ka yi duk wata daula ta duniya, wallahi tallahi ka fi ta jin daɗi a kabarin naka.
Na'am. La ilaha.
Annabi ya ce wata daula ce fa a cikin kabari. Ba ka je ana cewa Allah sa kabari i zama rawdatun min riyadil janna, i zama dausayi daga dausayin aljanna. In kabarin ka i zama dausayin aljanna, wa fi ka jin daɗi?
Babu.
Annabi ya ce in an haɗa duk wani jin daɗi na duniya a tare shi a gida ɗaya da daban ɗaki a aljanna, wannan gun bai kai ban ɗakin ka ba. To ai nan ba za a sama daham da dinariya ba.
Gaskiya ne.
Can ko Allah da gold da diamond ya gina shi. To shi ake so kai dai ka zauna da Allah lafiya, ka riƙe annabinsa, ka riƙe wuta gun salati da ganin girmansa da jin nauyinsa, ka yi abu dan annabin. Kai tsaye ka ce na yi abu dan Annabi Muhammad, ka ga yadda kai ma Allah zai maka.
Sallallahu.
To abin da ake so bawa ya riƙe kenan. In an ce wannan ya shafi Annabi ba abin, kar ka sake ka rinka ƙwaƙwalwa ka ta rinka baka ƙarya. Ƙarya ƙarya za ta biya mutum ma. To ai duk wani wannan aka san wannan kaza ne, yau gashi babu shi. Ko ba haka ba?
Na'am.
Yanda annaba gashi manzanni babu, duk wani waliyai nan da muke rigima akan suna ina?
Babu.
Sun wafati. To kuma dole sun wafati, an je an tona ƙasa an binne su. In kana son ziyara ma sai a ce je ga kabarin sa, je kai ziyara. Amma shi wancan Allah alhayyu
Al-Qayyum. Allah.
shi yana nan.
Allah.
To kaga in ka zo za ka yaudari kanka, kai za ka yaudari kanka. Mu kullum abin da muke ce da mutane, ka tsaya tsayin daka, ka tsaya gun ma'aiki.
Za ka samu dacewa.
Mun gode.
Yanzu wa'annan da aka Abubakar kallifa shine farkon yantacce a duniya a gun Allah. Kawai Allah turo ce ya yanta ka daga wutacensa bakwai, ba za ka ci sa ba. Kai yanzu kana zauna annabi ce ma Allah ya ce kai ba za ka cutarsa ba. Kai
Gode.
kai kai
Mun gode. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ai daɗin ba ƙarami ba ne. Annabi ya buɗe bakinsa ice Allah ya ce a gaya ma haram ne ka cutarsa guda bakwai. Akwai wanda fi ka jin daɗi?
Babu.
Dan Allah zuciyarka take. Tun daga nan aka rasa kan Abubakar Siddiq. Duk abin da annabi motsa sai ya ce an gama da abin ya Rasulullah. An yi shi an gama. To shi yasa ƴan uwa kullum abin da muke kira mu da matasa da manya duna annabi ne.
Na'am. Sallallahu alaihi
Mutum ya tsaya kada ya kula da wasu mutane wanda suke ba sa ɗaukar annabi da muhimmanci.
wasallam.
Suna ganin kamar ya zo ya kawo wahayi ne ya tafi, suna ta maganganu su duk muna jin su a surutai. Shi kuma Allah da kansa baya sarrafa komai sai ya sa annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da zaka yi wa Allah in ba annabi to ka san abin fa bai ba. Ko bai shi.
Gaskiya. Ko me?
Wallahi in zaka yi wa Allah abu in dai baka bi ta gidan annabi Muhammadu ba to aikin banza kake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
Allah bai yarda da wannan abu, bai karɓi wannan abun ba. Allah ya sa mu dace. Shi sa kamar inda na faɗa wallahi akwai littafan da na yar sacin ɗinsu akan tsantsagoran waye annabi Muhammadu.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
So nake sai an yi kora tukun.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai mun yi hijira daga Makka mun je Madina.
Na'am.
Sannan ka ji ma ya annabi iki. Wallahi wani gun ma kwakwalwarka sai tana haka.
La ilaha illallah.
Za ta karɓe shi da ƙyar. Allah wallahi ba ai gaskiya ne ai, amma idan mutum kwakwalwarsa irin ta manyan bayan Allah nan ce shikenan.
Na'am.
Sai ga an wanke ta ya karɓa ma ya ci gaba da harkarsa. Eh, Allah ka samu dace. Allah ƙara mana ƙauna annabi.
Amin.
Mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا وغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله درنسي، Allah duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad. In ka bar mu da ƙaunar annabi ba rikicin ba rintsin ba tabarbarewa. To ga mu ga manzo Allah, ina kai ina kuma wata hawa hawa, ai an gama da ita. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Masha Allah.